Shirin da al'umma ke yi na tarar azumin watan Ramadana a bana a iya cewa ya bambanta da sauran shekarun baya, domin kuwa abin kaiwa baka na yau da kullum magidanta ke faman nema, ko da kuwa bai kai daɗin wanda suke ci a baya ba, tun da dama masu iya magana na cewa idan kiɗa ya canza dole rawa ma ta canza. Malama Khadija Bashir dattijuwa ce da ta shafa shekaru 80 a duniya, ta yi mana ƙarin haske na yadda take kallon shirin azumin bana.
Da azumi dai komai a sauƙi, komai a daɗin rai. Yanzu kuwa komai ya taɓarɓare, sai haƙuri, komai da tsada ake ci. Saboda haka abin da aka samu shi za a yi haƙuri da shi.
A ɓangaren magidanta maza da mata, ciki har da wani matashi da ya yi aure a shekarar nan, sun shaida mana irin shirin da suke yi.
Ni sai da kika yi ma magana tukunna na tuna cewa ashe fa akwai wani shirye-shirye ma da ake yi na shigar azumi.
Saboda wannan yanayin ba abin da na siya, mun ga abin da hali yayi, komai cashless.
A kan lamarin mun tuntuɓi ambasada Dr. Abdulsalam Muhammad, wanda shine shugaban gidauniyar maɗa zumunci, wato mai rajin tallafawa marayu mabukata ta KHZ Foundation da ke jihar Kano, Najeriya. Ya ce duk da halin da ake ciki a yanzu da azumin ke ƙara gabatowa na rashin kuɗi, za su yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa kamar yadda suka saba a duk shekara.
Duk shekara a wannan lokaci muna yin irin wannan ayyuka domin ba da abinci, sutura, wani lokaci in har an samu faraga har da kuɗi ga al'umma annabi mabukata. A wannan shekaran ma ba mai ƙasa a gwiwa ba, tuni an fara shirye-shirye, kuma alhamdulillah jama'a sun fara ba da gudunmawa. Ita kanta ƙungiya lalitata da take da shi za ta sake duba ga me za a sake tsakura domin a tallafa a ƙara akan waɗannan abubuwa da aka samu da al'umma annabi suka ba da domin a miƙa su ga waɗanda suke da buƙata.
Akwai buƙatar gwamnati da masu hannu da shuni su tallafa wa al'umma a bana domin halin matsin rayuwa da ya tsananta.